Gwamnatin jihar Gombe ta sauƙaƙa wa manoma farashin takin zamani. Babban layin wutar lantarki na Najeriya ya sake durƙushewa. Shugabannin Nijar da Mali da Burkina Faso sun kafa ƙungiyar haɗaka. Muna kuma tafe da labarin wasanni tare da Nisa Biyu Abdullahi. Jama'a assalamu alaikum masu sauraro, muna tare da ku ne domin kawo muku labaran duniya daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Lahadi 7 ga watan Julin shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. A lokacin da damina ta fara kan kama a Najeriya, gwamnatin jihar Gombe ta soma ɗaukar matakin samar da manoma a jihar takin zamani a farashi mai rahusa. Gwamnatin dai ta siyo kowane buhun takin ne kan naira 45,000, yayin da ita kuma ke sayarwa wa manoma a jihar takin kan naira 22,000. Barista Abdullahi Jalo, wanda shine shugaban kwamitin rabon takin a jihar Gombe, ya shaida wa manema labarai cewa za a ci gaba da sayar da takin, wanda kuma an rage kashi 50 ne daga cikin ainihin farashin da yake. An ji shi yana cewa shugabannin ƙananan hukumomi a jihar ne ke jagorantar raba takin, da sai wakilan masarauta da na mata da matasa da sauran jami'an tsaro. Barista Jalo ya musanta wasu rahotanni da ke cewa takin da suke rabawa wanda gwamnatin ƙasar ta ba wa jihohi ne domin su ba wa manoma a kyauta. Ya ce gwamnatin jihar ce ta sayo shi musamman domin sauƙaƙa wa manoma a jihar da kuma bunƙasa ayyukan noma. Idan kuma muka leƙa matakin ƙasa inda ake fama da rashin wutar lantarki, za mu ga inda babban layin wutar lantarki na Najeriya ya sake durƙushewa, inda kwata-kwata wutar da layin ke iya saki bata iya haura megawatt 0.8 ba, kamar yadda jaridar TCR ta samu tabbaci. Kamar da hukumar raba wutar lantarki ta ƙasa wato TCN ta sanar a shafinta na yanar gizo, hukumar ta ce babban layin ya soma gamuwa da ƙarancin wuta ne a jiya, inda ta fara raguwa daga megawatt 3,417 har sai da ya sunkuyo zuwa megawatt 2,797 a tsakanin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 na jiya Asabar. Layin lantarkin ya ci gaba da raguwa har ta kai ya durƙushe kwata-kwata ya dawo megawatt 0.8 da misalin ƙarfe 3 na yamma. Wannan dai shine karo na huɗu da babban layin ke gamuwa da irin wannan matsala a wannan shekara ta 2024. Idan kuma muka sa tabarau ɗinmu a wannan yanki na yammacin Afirka, za mu ga inda hukumomin sojan Nijar da Mali da Burkina Faso suka yi bikin raba gari da sauran ƙasashen yammacin Afirka a ranar Asabar, yayin da suka rattaba hannu kan wata yarjejeniya ta kafa wata ƙungiya a tsakaninsu a wannan yanki. Taron farko na ƙasashen uku, waɗanda dukkaninsu suka fice daga ƙungiyar ECOWAS a farkon wannan shekarar, an kuma buƙaci a ƙara yin haɗin gwiwa a ɓangarori da dama. Shugabannin uku da suka karɓi mulki ta hanyar juyin mulki a shekarun baya-bayan nan sun yanke shawarar ɗaukar wani mataki na ƙara samun haɗin kai tare da amincewa da yarjejeniyar kafa ƙungiyar a wata sanarwa da suka fitar a ƙarshen taron. Ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel da za ta yi amfani da sunan AES kuma za ta kasance ƙarƙashin jagorancin ƙasar Mali a shekara ta farko, adadin da ya kai kimanin mutane miliyan 72. Yanzu sai kuma labarin wasanni, inda za mu leƙa nahiyar Turai, wato gasar Euro 2024, inda ake matakin quarter final, yayin da ita ƙasar Ingila ta samu Switzerland ta lallasa ta a matakin bugun penalty. Wannan ya sa Switzerland ɗin ta fita daga gasar, ita kuwa Ingila ta wuce can mataki na semi final, yayin da ita Netherlands ta samu Turkiya ta mata ci 2-1, wanda hakan ke nufin cewa Turkiya za ta koma gida, ita kuwa Netherlands za ta wuce matakin semi final, kamar yadda ita ma Ingila za ta wuce mataki na gaba. A can nahiyar Amurka kuwa, inda ake wasa na Copa America kuma gasar Copa America, ƙasar Canada ta lallasa Venezuela ita ma a matakin bugun penalty bayan sun tashi 1-1 a ainihin wasa, yayin da ita kuwa Colombia ta samu Panama ta mata ci 5-0. Duka-duka wa'innan su ma suna buga wasa ne na matakin quarter final, wanda hakan ke nufin cewa Venezuela da Colombia za su wuce mataki na semi-final a wannan gasa ta Copa America wanda ita ake fafatawa a can nahiyar. A yau kuma da tsakar dare za mu ga yadda Uruguay ta samu Brazil ta mata ɗiban karan mahaukaciya bayan ta cire ta a matakin bugun penalty, wato yayin da wasan su ya ƙare 0-0, wanda hakan ke nufin cewa Uruguay ta haye ita ma zuwa matakin semi-final, Brazil kuwa za ta koma gida. To jama'a, duka-duka labarin kenan daga nan sashen Hausa na TCR. To amma kafin na salama da ku, ga bitar muhimman kan.
Kun ji cewa gwamnan jihar Gombe ya fara yunƙurin sauƙaƙa manoma wajen samar da taki mai rahusa. Kuma ji cewa babban layin lantarki na Najeriya ya sake durƙushewa, wanda hakan ke nufin cewa mutane da dama za su faɗa cikin rashin lantarki a wannan ƙasa. Kun ji cewa kuma shugabannin ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso sun kafa ƙungiyar haɗaka yayin da suka raba gari da sauran ƙasashen yammacin Afirka. To jama'a, nan muka dasa aya, sai kuma mun haɗu in Allah kai mu. Kuna iya bibiyar mu ta shafukanmu na Facebook da TikTok da YouTube domin samun cikakkun shirye-shiryenmu cikin bidiyo da rubutu. Ma'assalam.